Abun da ka gani, ni ma Facebook na gani, na fara gani, ga can wai ana zaɓe ne ko ana yin consensus ne, ga can dai an ɗaga hannun Pantami, shi ne ɗan takarar jam'iyyar PDP. To, kamar yadda kai ka ji labari, sauran jama'a suka ci labari, mu ma wannan takara ya zo mana kamar wani abun al'ajabi ne. Kamar wani abu ne da ba mu san mata ina aka fara shi ba. Yawa, mu a matsayin mu na wanda muka yi niyan takara a wannan jam'iyya, kuma muka sayi form, muka yi screening, muka yi duk abin da ya kamata, mu huɗu ne. Da a ciki babu Professor Ali Pantami a ciki. Kuma a ƙa'idan dokan wannan zaɓen an saka ranaku na kulle sayan fom, na yin komai. To, mu a yadda muka sani, mu ne muka za mu shiga zaɓe. Kuma mun yanke ma hukunci, muka miƙa wa jam'iyya cewa ta zaɓi dai daga cikinmu. Tunda akwai maganan consensus ko kuma a je a yi direct primaries. To, abun ya zo mana kamar yadda ya zo muku da mamaki. Mun ji kishin kishin cewa Ali Isa Pantami zai shigo jam'iyyar ta PDP. Wadda kuma mun yi murna, mun yi da hakan, saboda kowace jam'iyya tana son karuwa. To, ko da lokacin da ya shigo, don inda a ce ma mun yi firamare mu kamar yadda aka yi a kowane jiha a Najeriya, an yi ranar 24 ne. Wannan labarin zai shigo jam'iyya ma ranar 24 ya zo, wadda kuma ya zo daidai da aka ce a daga zaɓen namu na Gombe na kwana 2 zuwa a mai da shi zuwa ranar 26 ga wannan wata. So wadda duk dai a matsayinmu na 'yan jam'iyya masu biyayya, ba mu san ba ma tunanin wani abu ne zai faru. To kuma magana da muke, muna tunanin damar ranar da za a kira mu a ce a zo a yi consensus a tsakanin mu mu huɗu 'yan takara. Yawa, kwatsam sai wannan daren muka ji ai shi ma zai yi takara.
Kawai kun gagara yin consensus ɗin ne yasa aka janyo shi aka ba shi takara?
A'a, ba mu gagara consensus ba. Consensus ai mun riga mun yanke hukunci har mun sa hannu. Duka mu hudun nan mun sa hannu, kuma mun yaddarwa ita jam'iyya ma a cikin mu hudun kawai ta ɗauki guda ɗaya. Tun da zaman da aka yi, an zauna da shugabannin jam'iyya ne da dattaban jam'iyya da kuma dai duk masu ruwa a tsaki. Muka ba su shawara, muka ce to mu saboda biyayya da muke jam'iyya, tunda babu lokaci sosai, amma ga takarda mun sa hannu ta doka wadda kowa ya yadda, an bar space dash dash dash, jam'iyya ta saka sunan dan takara, amma a cikin mu guda huɗu, wanda mu da muka fi duka ka'idodin shiga takara a wannan lokacin. To, sai aka ce an buɗe dan window, akwai judgment na kotu da ta yadda wai a yi, wadda mu ba mu san dai ma much about wannan judgment din ba. To kuma da aka ce Ali Isa Pantami zai zo ranar 25 ga wata kenan, da daddare muka ji wai ana neman mutanen jam'iyya za su yi meeting a can da Pantami. Mun dai san ba mu san dai me yake faruwa ba. Yawa, kwatsam kuma mu dai muna ta expecting yaushe za a kira mu da mu da shugabannin jam'iyya a zo a yi abin da ya kamata, saboda a ka'idance ya kamata ranar 26 yau kenan a ce an yi adoption. To, har yau da nake maka magana, har yanzu da nake maka magana, ba wanda ya kira ni ya ce wai ko a zo a yi. Abun da ka gani, ni ma Facebook na gani, na fara gani, ga can wai ana zaɓe ne ko ana yin consensus ne, ga can dai an ɗaga hannun Pantami, shi ne ɗan takarar jam'iyyar PDP. Wannan abu ba ni kaɗai ba, duk wani ɗan jihar Gombe ya zo masa akan wani abu ne da har yanzu ba mu gane a wani dictionary ko a wani tsari ko a wani irin doka hakan zai iya faruwa ba. To, mun sa wa sarautar Allah ido, kuma muna duba dokoki da aka bi saboda mu san yadda za mu fito al'amuran, amma dai ba mu ji daɗin shi ba, kuma ba mu yi tsammanin za a yi hakan ba, saboda shi malam ya kamata mutum ne wadda ba zai haɗa sa kanshi cikin duk abin da ya ga za a yi cuta ba ko za a yi zalunci. Ana respecting ɗin shi a ƙasar nan a ko'ina, saboda ana tunanin ba zai zama haka ba, wadda shi da bakinsa ba da jimawa ba ya yi wannan magana, saboda zalunci aka yi masa a wata jam'iyya, ya ce zai yaƙi zalunci. To, yaƙin zaluncin mu mun ɗauka zai yaƙi zaluncin ta wani hanya ne, ba wai kuma yaƙin zaluncin shine zai zo shi ya yi zalunci a amin ya haɗa a zalunce mu ba, mu kuma 'yan jam'iyyar PDP. Saboda abin da aka yi zuwa aka yi kuma aka zalunce mu. To amma mun sa ido muna ganin ta ina dai, tunda har yanzu da nake maka magana babu ko shugaba ko wani daga cikin masu ruwa da tsaki da suka gaya mana ko suka neme mu mu hudun nan akan wannan abin da kowa yake ganin bai san, kowa ma bai san yadda abin ya faru ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.